يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 a garin Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh ad-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Dukkan abin da ke cikin littafi na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke cikinsa na hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hanin nisantansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya jiƙan mahaifanmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon rayuwa tare da su a gidan aljanna. Allah ta'ala ya jiƙan zuriyarmu gaba ɗaya. Waɗanda suka rigaye mu da imani, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu. Mu da muke baya, Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a wannan littafi. Muna nawa ga wata yau? Zai zama 8 ga watan 5, Jimadal Ula kenan ko? Shekara ta 1443 insha Allahu ta'ala. A gabanin fara karatu, ina ba da uzuri cewa na ɗan yi latti saboda wasu sabgogi muhimmai da suka riƙe ni. Amun afuwa, ina roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa gaba ɗaya. Na biyu, bisa ga labarai da na san mun samu ta kafofi da dama, 'yan uwanmu da suka rasu a bisa ga waɗanda aka musu kisa na zalunci, musamman a arewa maso yamma, jihohin arewa maso yamma, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Abin da suka yi na daidai, Allah ta'ala ya ninka musu lada ninkin baninki. Abin da suka kuskure, Allah ta'ala ya yafe musu, ya gafarta musu. Muna mika ta'aziyya zuwa ga 'yan uwansu kamar yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta musu. Sannan gaba na gaba, ina ga waɗannan abubuwa da suke faruwa, zan ba da shawari takaitacce a kai. Na farko, ga limamai, ina ga jarrabawan da ake kai ta kai a fara yin sallah na ana yin kunuti a ciki. Idan muka duba littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, a littafin farko namba na 280, ya kawo hadisai da dama da yake bayyana an yi kisan zalunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kunuti akan haka, musamman ga hadisi na Muslim, hadisi na 675 da makamantansu. Idan al'amari ya fi ƙarfin mutane, mafitarsa shine komawa zuwa ga Allah. Komawa zuwa ga Allah, addu'a na daga cikin komawa zuwa ga Allah. Daga cikin addu'a mafi tasiri ita ce addu'a wacce ake a cikin kunuti ta sallah, a yi wa waɗanda ake zalunta, Allah ta'ala ya saka musu, ko wanda aka zalunce su, waɗanda suke zalunci a musu addu'a ta shirya. Idan ba za su shiryu ba, a yi addu'a Allah ta'ala ya mai da sharri da bala'i ya kare a kansu, kuma a roƙi Allah ta'ala ya sa fitinar gaba ɗaya da suka ɗebo ta kare a kansu gaba ɗaya.
Wannan bi hakika iya da matuƙar muhimmanci. Na daga cikin abin da ke ba da mafita komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da tuba zuwa ga Allah ta'ala. Sabon Allah ya yi yawa a tsakaninmu cikin al'umma. Ko mun amince ko ba mu amince ba, abu ne da yake a fili. Kusan laifuffuka da al'ummomin baya suka yi gaba ɗaya ɗaiɗai, Allah ta'ala ya halakar da su, kusan a wannan society dukkaninsu yanzu muna aikata su. Mutanen Annabi Lut, luwaɗi kaɗai suka yi, Allah ya halakar da su. Ba a luwaɗi a yanzu? Mutanen Annabi Shu'aib mai suka yi? Tauye mudu. Tauye mudu akwai irin wanda yanzu baya faruwa? Mutanen Annabi Salih me suka yi? Taguwa suka soke. To taguwa ranta ya kai ran ɗan adam ne a yanzu? Waɗannan irin al'amura da suke faruwa, wajibi ne kowa a cikinmu ya zauna ya duba me yake wa Allah na kuskure, ya tuba ya koma zuwa ga Allah, saboda laifin wani yana iya shafan wani wanda bai yi laifin ba gaba ɗaya. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Waɗanda suke jami'an tsaro, in mun samu dama muna ba su shawari da ya dace. A nan bayanmu ga ɗaya daga cikin iyayenmu, shine minista na 'yan sanda, kusan kullum da shi muke karatu. Zai wahala wani abu ya faru ba mu ba da shawari kuma mun ji wani ƙoƙari suke yi ba, sai dai ba duk abin da aka faɗa ne kuma za a zo filin wa'azi a faɗe shi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su akan kawo ƙarshen fitintunan. Abin da ya fi ƙarfin su, Allah ta'ala ya tallafa musu. A cikin jami'an tsaron, in akwai waɗanda ba su da niyyar Allah ya kawo ƙarshen abin, to Allah ya tona asirinsu, kuma Allah ta'ala ya kare al'umma daga sharrinsu. Waɗanda kuma suke ƙoƙari a cikinsu, Allah ta'ala ya taimake su, Allah ta'ala ya ba su nasara akan aikin. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya ya kuma amintar da mu gaba ɗaya. Za mu tashi akan darasi na shida insha Allah. Daidai kan ina muka tsaya? Na bakwai ko? Na'am, za mu tashi akan nukuta ta bakwai cikin bayani na falala da daraja da wajibci da alkhairi da ke cikin biyayya zuwa ga mahaifa, wato uwa da uba ko mahaifi da mahaifiya ko kuma baffanka da ummanka, bisa ga yadda ake faɗa bisa daga gari zuwa gari. Mun yi magana akan matsaloli guda shida daga cikin alkhairi da kuma falala da wajibci na yi wa iyaye biyayya da kuma yin nagarta zuwa gare su. Nagarta shine yin ihsani ko kuma yin albir, duka wannan ya shiga ciki. Kyautatawa zuwa ga iyaye shine ihsani gare su. Albirru kuma shine yin dukkan nau'in nagarta zuwa gare su, suna raye ko kuma sun koma zuwa ga Allah. Malam rahimahullah yake cewa bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima yajzil waladu walidahu. Malam ya bayyana cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana cewa in akwai wani abun da ɗa zai iya yi ya kwatanta biyan haƙƙin iyaye da ke kansa, musamman mahaifi, to menene wannan abu? Fa'an Abi Hurairata radiyallahu an, daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, la yajzil waladu walidan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiqahu. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1510. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa la yajzi waladun walida, ɗa ba zai iya kwatanta saka wa mahaifinsa ba, ba zai iya biyan wani ɓangare na haƙƙin haihuwa da aka masa ba, ba zai iya sauke wani responsibility mai girma na haihuwa da aka masa ba, illa ayyaji da mamlukan, to har sai dai in ya samu baban nasa ne a matsayin bawa da aka mallake shi. Bayan ya same shi a bawa, sai a ce to ga abin da za a fanshe shi. Wani lokaci a ce ko za a yi hidima na wasu shekaru, ko kuma za a ba da wasu maƙudan kuɗaɗe, ko wani abin da ya kama da haka. Sai ɗan nan ya je ya yi hidimar waɗannan shekaru ɗin, fayyashtarihi, sai ya sayi baban nasa da kuɗi, fayyutikahu, kuma sai ya zo ya ‘yanta shi. To ‘yanta mahaifi daga bauta zuwa ɗa, wannan hadisi ya tabbatar da cewa shi ne ibadar da ke iya ba wa mutum ikon Sauke wani responsibility mai girma na haihuwa. Bi ma'ana, in akwai wani abin da za a yi ka kwatanta biyan babanka wani ɗan percentage a cikin 100 na haihuwar da ya maka, to abin da ya fi komai kusa da wannan shine baban yana bawa a saye shi, a 'yanta shi. Kaga 'yanta shi ai kenan Allah ya yi aiki da kai, ya mai da shi mutum, ya fita daga halin bauta. To babu wata ibada da ta kai wannan wajen nuna ɗa ya kwatanta biyan nauyin abin da aka masa na haihuwa. To tambaya, yanzu mu muna da bayi? Ana bauta yanzu? Kaga babu, babu a yanzu a cikin society. So kula ga wannan, kaga ba ka da wata hanya kai tsaye da za ka yi wani abu mai girma balle ka ce ka sauke nauyin wannan. Kuma yake ƙara bayyana mana, ko da fa an yi wannan ɗin, ba iya nufin wai ka gama biyan bashin haihuwan da ya maka ba ne. A'a, ka samu wata ibada mai girma da ka kwatanta sauke wani ɓangare na nauyin da ke kanka na haihuwan da ya maka. Bi ma'ana, kaman ka samu ikon yanta kanka daga wani ɓangaren haƙƙin uba da ke kanka an kai wannan, wato ka sauke wani nauyi mai girma na yanci. Mafhum? Tayyib. So don haka in babu bauta, haga wannan damar babu ita, sai dai kawai a duba nau'in da za a kyautata wa iyaye sai a ci gaba da yi. Wa an Abi Burda annahu shahida ibn Umar radiyallahu anhuma. Wannan hadisi ya zo daga Abu Burda ko kuma asar cewa shahida Ibn Umar, ya shaida Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar na daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke da ƙoƙari wajen koyi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa na'am, wa rajulun yamani ya tufu bil bait, kuma sai ya ga wani mutum ɗan ƙasar Yaman. Yaman ƙasa ce daga cikin ƙasashen Larabawa da ke makwabta da ƙasar Saudi Arabia, wanda asulul Arab min Yaman, mafiya yawan Larabawa tushensu daga Yaman ne. Idan muka duba tarihi za mu ga mafiya yawan al'asul na al'arab mafiya yawa daga ƙasar Yaman ne. Kuma gari ne da manzon Asan ya yabe shi da yawa, mutanen wurin ya yabe su a hadisai da yawa. Akwai asar da dama da ke bayyana falalarsu. Wani wuri ya ce shi imani indigene ɗin Yaman ne, haka hikima ma indigene ɗin Yaman ce ko citizen ɗin Yaman ne, kamar yadda kaga dama. Sai ya ce al'iman yamani wal hikima yamaniya. Shi kansa imanin an ce ina ne asalin citizen ɗin, wace ƙasa ne, sai ka ce ai imani ɗan Yaman ne. Ita hikima aka ce maka yar wane wuri ne, sai ka ce yar Yaman ne. Su ne suka fara karantar da musafaha, a ga mutum a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Su suka fara zuwa da shi. Suna cikin halin jarrabawa kala-kala. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye musu, Allah ta'ala ya amintar da su, Allah ta'ala ya fitar da su daga halin yunwa da suke ciki da makamantansu. To Ibnu Umar ya ga wani mutum yana dawafi bilbait, da ɗakin Ka'aba, wa hamala ummahu, ya ɗauki mamarsa, wara a zaharihi, a gadon bayansa ya goye ta. Mutumin ya ɗauko mahaifiyar tun daga ƙasar Yaman ne, ya zo da ita har Makka a kan gadon bayansa. Tafiyar mafi ƙanƙantanta, in ka ɗauki misali daga Sana'a zuwa Makka, mafi ƙanƙanta ya yi tafiyar kilomita 1028 tana bayansa. Kilomita 1028 a kan gadon bayansa iya tafiya da ita. Sannan babu keke, babu mashin, balle mota, balle jirgin sama. Sannan babu ruwan sanyi da za a sha a fridge. Sannan kuma cikin sahara ne. A waɗannan mafiya yawan garuruwan, ruwan da ka riƙe shi kake sha, ba inda za ka zo ka samu wata rijiya ka jika jikinka. A cikin jeji ne wanda baka ga wata bishiya ma mai ganye bare ka zauna ƙarƙashin ta ka huta. A cikin jeji ne yadda kake shiga irin saharan ƙasar Algeria ko na Niger, kaga jeji a bushe, babu wani alaman ni'ima ko rahama a cikinsa. A haka ya tafiyan kamar kilomita 1028 tana gadon bayansa. Mamarsa kenan. Mafhum? Tayyib. Wa yaqulu, yana cewa inni laha ba'iru hal muzallal, lalle ni ɗin nan raƙuminta ne, muzallal, wanda aka horar da shi.
Wato ya mai da kansa shi yanzu raƙuminta ne, kamar yanzu ka ce ni ne motar mamana. Kuma muzallal, wato wanda aka yi training, wanda ya horu, ya karɓi horo na kawai menene shi a matsayin abun hawan mamarsa ne, shi vehicle din mahaifiyarsa ne. Yana tunƙaho da wannan cewa in tana neman mota, ni ne motarta, in tana neman raƙumi, ni ne raƙuminta. Kuma raƙumi da ya horu, wanda baya ba da uzurin, an ce yayi kawai zai yi ne. In uz'irat rikabuha lam uz'ar, idan sauran abun hawanta sun gagara ɗaukanta ko sun gajiya, ko dokinta ya gajiya ko raƙuminta ya gajiya, to ni ba zan gajiya ba. Shi dai zai iya gajiya wani abun hawa, amma ni ba zan gajiya ba. Sun maƙala, sai ya ce, ya Umar, ya kai Ibn Umar, a turani jazaituha? Yanzu kana ga wannan hidimar da ne, kana iya ga da Allah na saka mata aihuwan da ta mini? Na dai ɗauko ta kilomita aƙalla 1028 a cikin wannan sahara mai wahala, kuma gashi na zo da ita nake aikin haji a gadon bayana, daga ciki har da ɗawafi yanzu nake yi da ita. Ƙala la, sai Ibn Umar ya ce, a'a, baka saka mata ba, baka gama biyan ta bashin da ya dace ba. Ya ce, wala bi zafratin wahida, wallahi ko da numfashin naƙuda ɗaya baka biya ta ba. Kawai numfashin naƙuda ko contraction na haihuwa ko transition da take daga fake labor zuwa real labor, wallahi baka biya ɗaya a cikinsu ba. Ka dai fara amma baka biya ba. To kenan me za a yi a biya? Me yasa dan ka biya wa mahaifiyarka aikin haji ko mahaifinka kake ji kaman kayi wani abu? Ko dan ka gina musu gida suna raye kake ga kayi wani abu, ko dan ka musu dinki? Yace wahala numfashi ɗaya na naƙuda, wahalansa da ake yi lokacin haihuwa, baka biya wannan guda ɗayan ba, ko da ƙwaya ɗaya har yanzu baka isa wurin ba. To akwai fa matan da suke yin labor, musamman a da da ci gaba ya karanci, mace ta yi sati guda tana yi. Sentimita a riƙa aunawa yana 5 ya tsaya a wurin, ta yi kwana 10 tana zaune a cikin wannan halin. Numfashi nawa ta yi a cikin wannan halin jaraba, wani wahala ne ta sha? Allah kaɗai ya sani. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ka biya su da abin da ka ga ya dace ka biya su na alkhairi. Shi yasa wajibi ne iyaye duk abin da aka musu na hidima ba a biya ba, sai an ƙara da addu'a. Suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, wajibi a ƙara da addu'a. Iyaye suna da buƙatan addu'a idan ba su raye fiye da komai a duniya. Daga cikin haƙƙoƙin da ake in ba su raye, biyan bashi idan ana bin su, yin musu aikin hajji da umra, ko na farilla in ba su yi ba, ko kuma yin na nafila, yin aiki da dukiya a sadaukar da ladan zuwa gare su. Daga ciki akwai yin addu'a. Idan ɗa na halal ne kuma ɗan ƙwarai ne, lokacin da yake wa iyayensa addu'a yakan mamanta da kansa gaba ɗaya. Saboda me? Saboda yadda ka mu'amalance su haka za a maka, kuma suna da tsananin buƙatar addu'a. Duk wanda ya koma zuwa ga Allah a matsayin iyaye bayi da abin da yake so kamar addu'a din. Wannan bai hana ka yi hidima da dukiya ba, amma addu'an nan da za ka riƙa ita ce muhimmiyar abu fiye da komai. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 1617, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suke bayani cewa ɗan adam zai rasu yana matakin barzakh, wanda barzakh wani ɓangaren lahira ne ba na duniya ba. Sai mutum ya ga a lahira ana ta ƙara masa daraja, ana ta ƙara masa daraja a barzakh, yana ta samun promotion. Sai ya ga bayan kwana ɗaya biyu sai a ƙara masa daraja, a ƙara masa daraja, yana ta haurawa. Sai mutum ya tambayi mala'iku, anna li hadha, ta aka yi na samu wannan ayyuka na a duniya? Ni na rasu sun tsaya, ba na sallah, ba na azumi, ba na zaka, kuma ina da samun ci gaba. Sai a ce masa, bistighfari waladika lak, dalilin addu'ar gafara da ɗanka ke roƙa maka, dalilin wannan Allah ta'ala ke ci gaba da ɗaukaka darajarka. To da haka waɗanda suka rasu suna samun promotion a lahira dalilin addu'ar da 'ya'yan suke musu a duniya. Bistighfari waladika lak, da istighfarin ɗanka nan ko ‘yarka, da istighfarin ‘yarki ko ɗanki, dalilin wannan sai daraja ta yi ta ƙaruwa idan an koma lahira. Shi saka duba da Allah yana mana haƙƙin iyayen, A cikin muhimmi ayoyi da suka fi kowanne bayyana, sai ya ce ku riƙa musu addu'a da me? Rabbirhamhuma kama rabbayani. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Cikin Suratul Isra aya ta 23 da 24. Muhallu shahid, sai mu riƙa cewa rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah ta'ala, ka musu rahama kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. Reno iya da wahala. In ka duba wahala da iyaye ke sha tun daga shigan ciki, ɗaukan ciki, goyon ciki, haihuwan ciki, renon ciki, ba ƙaramin aiki ba ne. Musamman irin waɗancan shekarun da iyayenmu mata suka wahala fiye da yanzu. Asibitin babu kulawa, haihuwan ma haihuwan gida ne. Haka ake zuwa ta haihu, babu wani pain reliever ta kowane ɓangare da ke rage mata zafi. Za ta haihu a gida, a ɗauko reza a riƙa yankan jikinta ana rabawa, ba wani abun da ke rage mata. Kuma a wannan a kwana ɗaya biyu a barta da wannan. Wataƙila kuma akwai 'ya'ya sun kai kaman guda biyar ko shida gaba don da aka haifa, babu wanda ya balaga, dukka suna nan 'yan bani babu ne. Kuma ba ta da mataimaki a gida. Ita za ta yi musu wanka, ita za ta yi wanki, ita za ta yi shara, kuma ko wanke kwanuka ba mai a gida, ta take komai. Haka aka rene mu muka zama abin da muke a yau. A shekara 40, 45, 50, 55, wa ya san wani mai hidima a gida ɗauka wa mace wata cook ko wani abu? Iyayen haka suka tashi suke yi hidiman nan duka, su suke yi wa kansu. Shi yasa wajibi ne ɗa na ƙwarai bai rabuwa da wannan addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. A riƙa roƙa musu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Suna da tsananin buƙatar addu'a. Kuma roƙa wa iyaye gafara ba sai sun rasu ba, tun suna raye ana roƙa musu gafara. Mafhum? Tayyib. Na takwas, qala al muallifu wa rahmatullahi alayhi: birrul walidain aqrabul a'mali ila Allah azza wa jal. Nagarta wa iyaye, kyautata wa mahaifa iya cikin mafi kusancin ayyuka zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. In ana bayanin ayyukan da suka fi kowanne kusantar da ɗan adam zuwa ga Allah, suka fi kowanne kuma kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikin waɗanda suke na farko-farko bayan sallah sai nagarta zuwa ga iyaye. Mafhum? Tayyib. Li hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda hadithin Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu, lalle shi, atahu rajulun, wani mutum ya zo wajen Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Faqala, sai ya ce, inni khatabtu imra'atan, ni na nemi auren wata mace, inji mutumin yake ga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Fa'abat an tankihani, sai ta ki aure na, inji mutumin yana neman fatawa a wurin Ibn Abbas. Ibn Abbas kuma iya daga cikin manya-manyan malaman sahabbai radiyallahu anhum. In ana maganan gwarazan malaman Qur'ani, kamar yanzu a ce gwani wane ko alaramma wane ko wane, to a wancan zamanin Ibn Abbas su ne waɗannan manya-manyan gwani na gwanaye da ake ji da su, waɗanda suka san tilawan Qur'ani, suka san ma'anan Qur'ani, suka san hukuncin Allah subhanahu wata'ala a Qur'ani. Ɗalibinsa Mujahid bunu Jabar da irin Qatada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi ma rahmatullah suka ce mun yi tafsirin Qur'ani a wurin Ibnu Abbas. Idan ya karanta aya, yakan ɗauke mu ya kai mu har a wurin da daidai ayar ta sauka. Ya ce fiyayyen halitta yana zaune a wannan wuri, mala'ika Jibril ya kawo ayar a watan kaza, shekara ta kaza, daidai lokaci kaza, tsakanin sallan magariba da isha misali. Bayan an saukar, a daidai wurin wane da wane da wane sahabbai suke tare da shi. Bayan an gama, yana buɗe bakinsa sai ya ce kaza, daga baya sai ya gaya mana ayar da aka saukar, ko ya gaya sahabban da ke wurin ayar da aka saukar. Sai ce mu matsa gaba. A daidai nan da ya zo kuma a nan ya tsaya, sai bayanin hakikanin sharhan ma'anan ayar. Suka ce haka muka zaga da shi Wuraren da suke za a iya zuwa aka saukar da Qur'ani, haka muka zaga yana mana wurin da ayat ta sauka. Kaga wannan a cikin manyan aramomi ai su ne na farko. In ana maganar masana Qur'ani, ai waɗannan su ne na farko. To Abdullahi ibn Abbas iya daga cikin gwarazan malaman Qur'ani, kuma tun fa a zamanin sahabbai, shi wanda ya haddace Qur'ani ya san Qur'ani ana fa girmama shi, ana girmama shi, ba a yanzu da ake kin aramomin ba ma. Wani idan ya ga aramma yana sha'an ya ga aramma a cikin kuncin rayuwa. Shi a wurinsa aramma na Allah shine ya gan shi a jaki. Ko sabon mashin aramma ya hawa, wani bakin ciki ya ci aramma mai haɗa aramma da mashin. Wato shi aramma a gan shi a jaki, to shine aramma ya kai aramma. Ai ba haka ake ba. Duk inda ake wa musulunci gata, waɗannan irin alarammomi da masana addini ai hidima ake musu. Duk da wannan fa matsayin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, yana hidima wa Zaid ibn Thabit radiyallahu an, malaminsa ne. Idan ya zo shi gidan Zaid ibn Thabit, yana cikin gida, sai a ce a kira maka shi, ai kai dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka aika wato. Sai ya ce a'a, ba zan aika ya fito ba. Me yasa ba za ka aika ba? Sai ya ce ai ko da hikimar ayar da Allah ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, ya ce to ai ko wannan ayar ta isa da sa ba zan aika malam ya fito a gida ba. Sai ya zauna a ƙofar gida, in ya gaji ya kwanta yana jiran malam ya fito ya masa tambaya. Shi wannan sahabin mai ilimin Qur'ani shi yake zuwa neman ƙarin ilimi. Idan Zaid ibn Thabit ya fito sai ya riƙe shi, in ya fito da alwadu, ruwan alwala, ya karɓa masa, inda takalmi ya ɗauka, idan zai hau jaki ko wani abu sai ya riƙe masa, har sai ya yi ta fadanci. Zaidu da kansa ya ce Abdullahi bin Abbas, me ke tafe da kai ne? Sai ce ina da tambaya ne. Sai ce ka yi tambaya a baka amsa ka tafi ka huta. Sai ya tambaya, sai ya bashi amsa, sai ya godiya, sai ya tafi. In aka tambaye shi, kana ta hidima, ka ɗauka masa ruwa, kai ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas, kana ta masa hidima har da riƙe masa jaki. Sai ce hakaza umirna an nasna bi ulama'ina. Sai ce haka aka karantar da mu mu yi hidima wa malamanmu. Haka aka karantar da mu me? Mu yi hidima wa malamanmu. Wannan shine abin da sunna ta karantar, a yau malami hidima, girmama shi, mutuntawa shi, kuma kare kuskure wanne yasa ya girman kai. Idan ya ga shedan zai rinjaye shi sai ce to ya haƙuri wani, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, abin da kai mai kyau ne, amma ni abin da na gode. Sai ya yaba maka, sai ya ce shi ya haƙura. Amma da sai a ce wai malami da jahili duka ɗaya ne. Ai ko Allah bai ce sun zama ɗaya ba. Wanda ya san addini na Allah ai ba zai zama ɗaya da wanda bai sani ba. Ba a taɓa haɗa su daidai ba. So yasa a ƙa'ida da musulunci malamai ana girmama su. Ba za a girmama da ya kai bid'a ko shirka ba, a'a, mutuntawa ana yi. Wani abu ne mai muhimmanci. Ka zo ka yi sallah, aka raba kalla zai tashi, sai ka ɗan tsaya ku raka shi gindin mota. Ya tada mota ta ki tashi, ana buƙatan turi, sai ku tura masa. In a cikin ku akwai kuma mai matsalan batir ne, to ya ishe ku wa'azi, motar malam ta ci batir. To in kana da hali sai ka ce washe gari sai a sayi batir, sai a kai a ci akar makalla ga batir a sa a mota. Wannan ba wai lalata malamai ba ne, a'a, addini ya ce a taimaka musu. Ka je ka ga ƙasar da malamai ke da gata irin Saudi Arabia. Ka je ka ga yadda suke da gata. Malamai suna cin gashin kansu, suna da rufin asiri. Amma a yanzu a Najeriya ka ga malami da jaki, rigarsa ta fashe, an toshe ta, an yi ɗinki da watakila jesin Barcelona aka rufe aka ɗinke, sai a ce kai wannan ai ya kyauta. To ta ina ya kyauta? Ai laifinku ne. Kuma a bar malamai su zauna wai sai sun roƙa, a'a, malami sai a sama masa sana'a. In sana'a ne a sama mar, in ɗan kasuwa ne, a to aka rama kalla yanzu za mu haɗa taimako, za a buɗe ma shago, a buɗe masa abin da yake, ko yana awu ne, ko yana sai da buhunan shinkafa ne da masara, a bashi jari ya riƙa yi. A'a, yadi yake ya je gari kaza ya kawo, a taimaka masa. Idan malami yana cin gashin kansa, karatun ya fi daɗi. In yana muku wa'azin, karatun darasin ya fi shiga. Amma in ka bashi yana cikin matsala, gidansa ba abin da za a ce, zo muku sallah, wallahi sai muku Fatiha a tsaye kuma ya karanta muku attahiyatu lillahi. Haka ne. So yasa a ƙa'ida ya zama muna da ɗabi'ar mutunta malamai, ɗaukan nauyinsu, kyautata musu, ba wai mu mai da su 'yan roƙo ba, kullum mu riƙa bashi a 200 500. A'a, ta yaya za a yi malam wane ya zama shi ma ya zama mai cin gashin kansa? Ta yaya za a yi mu sama masa wata sana'a da za ta riƙe shi da iyalansa, mutuncinsa da asirinsa ya rufu?
To wannan shine abin da ake so mu riƙa yi. Mafhum? Tayyib. Kuma haka addini din ya karantar. In kuma daman iya da sana'arsa, shikenan, sai mu bashi, mu mar fatan alkhairi, Allah ya taimake shi akai. In mun tashi saya kuma sai mu je wajensa. Ni ina da liman yana aunar da masara ko gero, ai ba kokonto, yadda na zo yi mun limancin magariba da isha, sai in je kuma shagonsa na sayi wannan, sai in kyautata masa, sai in je in saya. Haka ake yi. In ya zama abin da ke sayarwa jarin ɗan ƙarami ne, watakila lemo ne ya haɗa da ayaba, duka jarin 10,000 ne, sai ka je ka sai abun 1,000, sai ka bashi 5,000, sai ka dunkule ka bashi, sai ka wuce. Gabanin ma yi godiya ka wuce abunka. Duk wani abu ne wanda yake da muhimmanci. Shekarun da ya ɓata yana karatu na addini, yayi ne don ya taimaka muku, kuma yanzu yana taimaka muku, sai ku taimaka masa. Mafhum? Tayyib. Wannan al'amari ne da ba ya keɓanta a gari ba, duk Najeriya ana da bukatan wannan. Ina fatan duk wanda suka ji wannan sako, mu zauna mu ga masallacin da muke sallah, wani hali limamai suke ciki, wani hali masu karantar da mu suke ciki. Dan abin da za mu iya mu taimaka musu, mu roƙi Allah ya rufa musu asiri, yana da matuƙar muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce inni khatabtu imra'atan, ni na nemi wata mace, yana gaya Ibnu Abbas radiyallahu an, fa abat an tankihani, sai ta ƙi ta aure ni, wa khatabaha ghairi, sai wani na ya neme ta da aure, fa habbat an tankihahu, sai ta amince, sai ta so ta aure shi, amma sai ta ki auren na farko din. Fa ghirtu alaiha, sai na ji kishi a kanta, ta ya za a yadda yake son ta nan ta ki aurensa ta je ta auri wani? Ya ce faƙataltuha, sai ya kashe ta. Ai bi ma'ana faƙatalaha, sai ya kashe ta. Kaga ai laifi ya kai laifi, laifi ya kai me? Ya kai laifi a ce an yi kisan kai. Saboda duk duniya ai babu wani ɗan addini da ke kare ran ɗan adam irin addinin Musulunci. Duk duniya babu shi. Shi yasa ina faɗan faƙataltuha sai kuka ji tsikar jikinku ta tashi, hankalinku, saboda me? Don addini yana mutunta ran ɗan adam. Fahalli min taubatin, sai ce wa Ibnu Abbas radiyallahu an, shin ina iko, ina da wata ƙofar tuba? Shin ina da tuba da zan iya yi, ko zunubin nan babu tuba gare shi? Qala, sai ce a ummuka hayyatun, mahaifiyarka tana raye? Qala la, sai ya ce a'a. Qala, ya ce tub ila Allah azza wa jal, ka tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa taqarrab ilaihi mastata'ata, ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala iya gwargwadon abin da zaka iya yi. Qala Ata bunu Yasar, Ata bunu Yasar rahmatullahi alaihi ya ce, fa dhahabtu wa sa'altu ibn Abbas, sai na matsa na tambayi Abdullahi ibn Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi, me yasa ka tambaye shi akan rayuwar mahaifiyarsa cewa tana raye ne ko ba ta raye? Faƙala, sai ya ce inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jal min birril walida. Yace lalle ni la a'lamu amalan, ban san wani aiki ba, aqrabu ila Allah, da ke kusantar da bawa zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, min birril walida, fiye da yi wa mahaifiya nagarta. Shi yasa sai ya tambaye shi, inda mahaifiyar na raye sai ya ce ka je kai mata aikin alkhairi, dalilin wannan muna fatan Allah ta'ala zai yafe maka. Shi yasa sai in tambaye shi da ya ce ba ta raye, sai in ce to ya je wasu ayyuka na ƙwarai. Wannan hadisi iya cikin Sahiha, hadisi na 2799. Lainul kalam lil walidain yadkhulul janna. Tausasa magana, alkalam allayyin, magana wanda yake mai taushi zuwa ga mahaifa yana sa ma mutum a aljanna. Magana kadai ta baki idan aka kyautata ta zuwa ga mahaifa yana iya sa mutum ya shiga aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai ai musu magana mai daɗi. Kuma magana mai daɗi ba fa kawai ga iyaye ma da yake ƙololuwa ba, ga jama'a yau da kullum ka riƙa lafazi mai daɗi a wurin Allah alkhairi ne mai girma.
Shi sa Qur'ani ya bayyana mana ko fa neman taimako ake yanzu a nan muna expansion na masallaci na Annur da Islamic Center gaba ɗaya. Wani ya zo sai ya gani sai ce ana neman taimako, sai ce sun dame mu da neman taimako, a ɗauki miliyan 5 a ba su, sai ba su miliyan 5. Wallahi kullum muka yi sallah sai juma'a sai an nemi taimako, sai ya bakar magana. Shi kuma wanda ya zo ga ce kai aiki ya yi kyau, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba mu yadda za mu yi mu samu mu taimaka, waɗanda suka tsaya akan aikin nan Allah ya taimake su, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai, Allah ya sa a gama lafiya. A wurin Allah wanda ya wannan addu'a ya fi wanda ya wacce sadaka din, ya fi wanda ya ba da miliyan 5 din, musamman idan ya yi magana din a bayi da shi. Ai shi sa Qur'ani ya ce mana me? Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Magana mai daɗi, magana sananniya mai kyau tafi alkhairi da sadakar da aka yi aka bi bayanta da gori da cutarwa. An bayar amma an cutar, to wanda ya magana mai daɗi ya fi shi. Wani sura kenan? Bakara aya ta nawa? 200 da 263. 263. To kaga a nan Qur'ani ya faɗa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Wannan magana mai daɗi tafi sadakar da aka bayar aka yi gori. Shi sa magana mai daɗi tana da matuƙar muhimmanci. Ko da baka da hali, in ana aikin alkhairi to kai fatan alkhairi, kai fatan alkhairi. Shi sa ko da muna da masallaci ana neman taimako irin na ƙauye ko na garuruwanmu da za a zo a yi sallah a samu taimakon 200 300 ma. A haka wani idan ya koma gida sai ce shi ya rasa kwamitin masallacin nan mai ake da kuɗin nan ne. Saboda muna da wata irin zuciya ta da ta yi ciwo, ta yi kanta, wannan shi kwamitin masallacin bai yarda da su ba. Kuma wasu wani yana masallacin tun ba a yi babarsa ba suke kwamitin masallacin, amma shi ne yanzu zai zarge su saboda society ya lalace. Kar mu riƙa zargin bayan Allah da ke hidima wa masallaci ko al'umma in babu dalili mai ƙarfi. Ba a haka a musulunci. Ko suna neman taimako ka bayar, in baka da bahali ka kyauta da zato ka wuce. Nawa ma ake samu a masallatan? Wani fa juma'a ne za a ga masallan ba amma samu 1000 ba. Kuɗin janareto ma nawa ne? Ko muna cikin society da shi ma janareto masallaci bai kuɓuta ba, ana sace shi. Su da haka bayan an sayi janareto sai an sayi ankwa, sai an sayi kwado kuma an ɗaure shi. Agogon masallaci ana sace shi, sai an masa gida, gidan nan da kuɗi ne, sai an sa mar kwado. Duk ba expenses ake karawa ba. Har fa ƙur'ani ana ɗiba a masallaci, ƙur'anin masallaci ana satansa. Ai wannan al'umma ta mu Allah ta'ala ya gyara mana, amma lalacewar wallahi ta kai iyaka. Takalmin liman a sace, agogon masallaci bai wannan fa microphone na magana ana sace shi. Ka duba fa shi kututun abin shi ma sai an masa kwado da gida an kulle shi. Kuma suwa ake tsoro? Su wanda suke wurin da masu shigowa su fita. A zo masallaci a ce jama'a ku da sahu, ku a haɗa kafaɗa a daidaita sahu, kowa ya kula da aljihunsa. Ha ba bai ishe mu bala'i ba? Bai isa ba? Ha wallahi ni dai kan banga abun dariya ba, Allah abun kuka ne. Wallahi a cikin society mu a riƙa wannan, Allah babu abun dariya a ciki. A daidaita sahu, a haɗa kafaɗu, a kula da aljihu, kuma ka ce ka yi dariya? Ai lalacewa ta kai iyaka ne. Ai abu ne da ya kai mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, saboda ba mu kama hanyar al'ummar da ke nasara ba da wannan ɗabi'a din. A ce haƙƙin Allah ma da ke masallaci bai kuɓuta ba a ciki, haƙƙin Allah bai kuɓuta ba. Ba jama'a, Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Allah ta'ala ka gyara mana al'ummar mu da halayen mu gaba ɗaya. Don haka taushin magana, magana mai kyau ga iyaye yana shigar da mutum aljanna. Liqauli bin Umar radiyallahu an, saboda magana ta Ibn Umar radiyallahu an. Radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Li rajulin asa wa dhakara hali bin Umar, sai ambata wa Ibn Umar ga irin zunuban da ya a rayuwarsa. Faqala lahu Ibn Umar, sai Ibn Umar radiyallahu anhu yake ce masa, laysat hadhihi min al-kaba'ir. Wannan abin da ka faɗa bai daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai.
Zunubi ne, amma wannan irin zunubai almubiqat da ke halakar da mutum. Akwai manya-manyan zunubai da ke halakar da mutum. Idan muka duba cikin Tariku Dimashq a shafi na 346, akwai Ibnu Aun rahmatullahi alai, kawai nadathu ummuhu fa ajabaha fa'ala sautuhu sautaha fa a'taqa raqabatayn. Ba fa cewa an dame shi ba, a'a, kawai a amsawan ne sautin sa ya kuma ya kira ya irga wannan a cikin wai muzanta wa iyaye. To wannan mutumin da ya zunuban ya tambayi Ibn Umar, sai Ibn ke cewa laysat hadhihi min al-kaba'ir, wannan bai daga cikin kaba'irai. Thumma qala Ibn Umar radiyallahu anhuma anil kaba'ir. Anan Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, sai karantar da shi kaba'irai. Na farko ya ce al-ishrak billah, yi wa Allah ta'ala shirka shine mafi girman zunubi. Wannan na san mun sha magabatanmu na da shekara 100 da suka wuce, 100 da yan kai, suna tafiya in za su tafi aikin hajji daga Najeriya da kafa, a tanadin da ake akwai tanadin yaƙi da zaki da kuraye. Wallahi suna tafiya kawai zaki sai ya fito a cikin jeji ko zakuna. Akwai tawagar da suka tafi, na taɓa baku labari akan wasu kakanninmu, sun shiga jejin, kuraye suka fito suka gansu suka gudu. A cikin tawaga ne, guduwa suka yi. To zai ko kadangare baya guduwa mutane, mutum nawa kadangare ke guduwa ba? Kuma matan a da sun fi na yanzu jarinta. Akwai wata ummar mu, Allah ya jikanta, ta rasu shekaru da yawa tun ba mu da wayo sosai, ana ba mu tarihi, barayi sun taba shiga gidanta su biyu da wukake, ita kadai ta yi fada da su ta ƙwace wukaken, har hannunta ya yayyanke, amma duka biyu sai guduwa suka yi suka batta. To yanzu mata kuma da kyankyaso ma an ka basu a gida matsala ta auku. Har yanzu akwai wanda ba su yaƙi da kyankyaso a banɗaki sai an cire mata. Akwai matashi da na sani shekaransa 19, amma wallahi kannansa sun cire masa kyankyaso a banɗaki, in ba su cire ba zai iya shiga ba. Kyankyaso dai ba fa gafiya ba, ba maciji ko kunama ba, kyankyaso sai an zo an taimake shi. Allah ya samu wange lafiya. Na kudu, wa qadhfil muhsana, da kuma yin ƙazafi ga wacce take kangaggiya, wadda Allah ta'ala ya kare ta ba ta zina, sai a kalle ta a ce ta yi zina. Iya daga cikin abun da yake daga cikin muhlikat almubiqat shine kawai yin ƙazafi. A kalli wata ba sai ce wancan ka duk mazinata ne, yanzu matan ma wace ce ta ƙwarai. Wannan magana tana da hatsari a wurin Allah. Duk yadda aka lalace ba a rasa na ƙwarai. Wani yana zaune bai san komai sai ka jefe shi da hawa na kai mutum dan luwaɗi ne, a'a ai dan giya ne, a'a mazinaci ne. A wurin Allah ba ƙaramin magana ba ne. Saboda in ka duba shaidu da ake nema a Qur'ani ka tabbatar da hukuncin akan su babbar magana ne. Kuma Allah ya san lalacin al'umma ya sa ya tsananta matakan. Shi yasa jifan mace, musamman mace, saboda jifan ya fi cutar da mace fiye da namiji. Shi yasa Allah ya ce yin kazafi ga kangaggiya ta kame kanta, a dalaji ta da hijabi, yanzu hijabin ma menene, duk ba mazinata ba ne. To a wurin Allah ka jefe ta da kazafi, ita kuma ta saka wannan hijabin nan ta yi wa Allah biyayya ne. Irin wannan abun aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha cikin Suratul Nur, har fiyayyen halitta sa ta koma gidan babanta ta zauna. Safwan bawan Allah ne, dattijan arziki, shi ya ɗauko ta, shi ya tsinto ta, ya dawo da ita cikin mutunci. Gabanin ya zo Abdullahi ibn Ubay ibn Salula ya marbatanci duk garin Madina, sai ya zo ya zauna. Al'umma dai ta lalace, me ake ciki? Baka ji me ke faruwa ba? Eh, saboda munafiki yake ba zai nuna maka wai yana jin daɗi, sai na maka ya damu. To kai sai ka ɗauka ya damu ne, sai ya zo ya zauna cikin jama'a sai haka. A ce Abdullahi ce kai abubuwa sun lalace, damuwa ta yawa, me ya faru? Al'umma ta lalace, baka ji me ya faru ba? Ba ku ji na Aisha da Safwan an same sun je sun yi kwanan ɗaki ba? Ai abun babu daɗi, babu daɗi, mu bar maganan ƙasa ƙasa dai kada makiya su ji. Sai ya tashi ya je can ya faɗa, saboda shi professional munafiki ai ba zai nuna maka wai yana jin daɗi ba. Yanzu jarrabawan da muke ciki a arewa akwai wanda murna suke a ciki, amma sai su ce wallahi ya dame su, kuma wallahi a cikin murna yake.
To akwai irin waɗannan, Allah ya ci gaba da tona asirinsu. Allah ta'ala ya ci gaba da tona asirinsu. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintun da muke ciki. Duk wanda ke jin daɗin wannan, Allah ta'ala ya tona asirinsa ya kunyatar da shi. Duk wani wanda kuma yake taimakawa barnar ta faru, Allah ya shirye shi. Wanda ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ya tarwatsa al'amarinsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya lalata shi. To haka Abdullahi ibn Ubay ibn Salula wa Nana Aisha da Safwan, har fiyayyen halitta ce da koma gidan babanta, ta koma ta zauna. Ta je ta samu a gidan nasu ma maganan ta matsu, ana ta kusu kusu a ciki. Hankalinta ya tashi, babanta kunya ta ishe shi, fita cikin jama'a ma kunya yake ji. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin Suratul Nur yana wanke ta, kuma ya tabbatar da hukunci na gaba ɗaya, shine innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, cikin Suratul Nur aya ta 11. Na'am. Allah ta'ala ya ce wasu jama'a ne a cikin ku, saboda ba a watsa jita-jita a cikin masu imani sai an samu wasu daga cikinsu gura gurbi ake yi, na waje baya yi, so sai wanda ke cikin to shine zai zo ya watsa jita-jita. Allah ta'ala ya ce kar ku yi zaton wannan sharri ne gare ku, alkhairi ne, saboda wanne ɗaukaka darajar na na Aisha. Wannan kuma ya zama sunna ce ta Allah. Duk abin da baka yi ba na laifi aka zarge ka, sai ya ɗaukaka maka daraja a wurin Allah, ko menene, ko a gidanku aka maka, ko yayunka suka maka, ko kanne suka maka, sunna ce ta Allah. Wanne yake building thick skin gare ka, kai fata mai ƙarfi, to kuma sai ya ɗaukaka darajar ka a wurin Allah. To haka ya faru da Nana Aisha radiyallahu anha, wanda ya zama malaman Qur'ani suka ce idan ka duba ayoyin suke bayyana Nana Aisha ta samu ƙarin daraja da zaginta da mata ƙazafi daga lokacin yana iya cire mutum a cikin musulunci gaba ɗaya. Na yi magana a tafsiri na shekara 2 da suka wuce mai tsawo a kai, saboda me? Saboda dalilin wannan zargin ta shiga wani hali, amma Allah ya wanke ta, ya kuɓutar da ita, ya kuma nuna mana mutuncinta. Ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Hukunci na ƙarshe da ke nuna hatsarin jifan mata ɗin a cikin Suratul Nur, Allah ta'ala ya ce innal ladina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Wani sura, wani aya zai zama na 23? Innal ladina yarmunal muhsanat, lalle ne wanda suke jifan mata katangaggu da ba sa zina, ghafilat wanda suka wofanta daga zina da kuma dukkan wani kaba'iri, mu'minat masu imani, Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a duniya da lahira. Tun a duniya Allah ya tsine musu, a lahira ma an tsine musu, kuma ya gina mabniyul lil majhul, lu'inu an tsine musu, tsinannu ne. Shi yasa yawan sake harshe mu riƙa zargan mata yana da hatsari. Ka ga mace kawai ta zagi, ta Allah wannan hijabi ba menene yanzu duk ba haka suke ba. In wata ta taba sawa ta yi laifin, kar laifin ta shafi na wata. Ko filin kiyama muka je, ai laifin ɗa ma bai shafan ubansa, na uba bai shafan ɗa. To ta za a yi wata da ta yi laifi da wannan sai ya zama ya shafi wata? In haka ne to sai shafi duk mutane, don ita ma mutum ne kuma kai ma mutum ne, ba shi kenan sai shafe ka ba? To ba a haka. Kowane mutum ya yi laifi, ka takaita laifinsa a kansa, ka takaita laifinsa a kansa. Idan ka takaita to insha Allahu ta'ala za ka samu sauƙi. In baka takaita ba kuma za ka shiga haƙƙi a wurin Allah ta'ala da ba ka fitar da kanka ba gobe kiyama. Wani yanzu in mai gemu ɗaya ya laifi, to duk inda ya ga mai gemu sai ya aibata. To ba haka wani mai gemu aka nuna shi a talabijin ya yi kaza, shikenan daga yanzu yana ta aibata masu gemu, ya manta manzon Allah sallam yana da gemu, Sayyidina Abubakar iya da shi, Sayyidina Umar na da shi, Sayyidina Uthman na da shi, Sayyidina Aliyu na da shi. Kuma saboda ya aibata wani ustazu da yake so, ya manta babansa ma iya da gemu, kuma kakansa ma iya da shi, amma duk ya manta. Saboda lokacin muka in ka ƙi mutum ɗaya sai ka takaita hukuncin akai, sai ka manta wannan hukuncin zai game hatta iyayenka, kai baka sani ba. Amin ya rab. Kuma ana daga cikin matsala, duk na banza iya so a ce na ƙwarai ya lalace. Ita sunna ce ta 'yan banza. Ana so ya ce duk wani na ƙwarai ya lalace. So yanzu waccar mai hijabin tun ta yi laifi ɗaya, duk masu hijabin duniya sun shiga ciki. An taɓa samun wani mai gemu ya yi laifi ɗaya, eh, to yanzu duk wani mai gemu ma yanzu abin zargi ne a wurinsa.
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa akalin riba, da kuma cin riba, shi ma yana daga cikin muhlikat da almubikat. Cin riba musamman wannan Imamu Malik rahimahullah ke cewa tasaffahatu kitaballah falam ara mithla riba. Yace ya buɗe Qur'ani ya ta jujjuyawa shafi bayan shafi yana karantawa, shi dai bai ga wani laifi da a wurin Allah girmansa ya kai girma da hukuncin ya bashi tsoro ba tun a duniya kaman cin riba. Kaman cin riba yanzu ita ake canja suna sai a ce interest, Balarabe ce fa'ida, Bahaushe ce kuɗin ruwa, da kuma nau'o'inta da yawa. Yanzu an canja mata suna, an yi customizing ɗin, an kyautata ta, an canja sunanta. Waɗanne ayoyi Imamu Malik yake ishara gare su? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamuna. Ka fara kiran aya ta nawa kace? Bakara ko aya ta nawa? Ya ce 275, ya faɗa daidai ko wani zai gyara masa? Haka ne, ya gaya maka ka ɗauko ta baya, ka san sai ka fara da waɗannan tukunna ka zo ka yi so wannan. Ayoyi ma ai biyu ne ba ɗaya ba ne. Aya ta 278, 279 ko? Wa akli malal yatim, daga cikin manyan abubuwan da ke halakar da mutane akwai cin dukiyar marayu. Cin dukiyar me? Maraya. Saboda wanda ya ci dukiyar maraya me yake ci? Wuta yake ci. Akwai aya akan wannan? Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Suratul Nisa aya ta nawa? Da nawa? Ta 10. Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce wanda suke cin dukiyar marayu ta zalunci wuta suke ci a cikinsu. In dai dukiyar maraya ne to wuta ake ci. To yanzu jama'a ba fa maraya ake cin dukiyarsa ba, marayun sace su ake yi. Wallahi yanzu muna cikin society da satan su ake ana sayarwa, a riƙa zuwa ana sihiri da su. Yanzu kwana ko ta sabga da na yi ta fama a kanta, an je an sato wasu yara daga North East an kai su wani ɓangaren ƙasar nan mai nisa, sun kai 10 kuma sai da su aka yi. Yanzu ba yadda wahalar sha ba, mun dai samu biyu, kuma ana nan ana neman su, kuma sayarwa ake, a ɗauka a sayar. A cikinsu akwai marayu, ana ɗauka a sayar da su. Yanzu mun shiga society da maraya, marayan Allah ana sayar da shi. Ina ƙarami ina tuna akwai lokacin da mahaifiyar mahaifiyata, Allah ya ji kansu, ta zo gida a lokacin da ba ta iya zuwa saboda mun san mata da kunyan sarakanai. Ta shigo gidanmu bayan magariba a dame. Kun san dalilin? Ta yi tafiyan da ya kai kilomita 3 da kafa. Dalili shine a anguwar da take a makwabta an daki maraya yana ta kuka. Ta gudu ta bar anguwar kada Allah ya fushi da anguwa dalilin kukan maraya. Wallahi akan wannan bata kwana anguwar ba. Ta zo a cikin tashin hankali, ina iya ganin siffarta a yanzu a tashin hankalin. Tana cewa marayan Allah, a daki marayan Allah, marayan Allah. Bata ci abinci ba a daren, ko bata yi bacci ba, akan darduma ta zama take sallah ta kwana. Saboda me? Saboda a makwabtanta an daki marayan Allah yana kuka. Ai wallahi magabatanmu sai dai mu fi su karatu, ba aiki ba. Allah Allah ba maganan aiki ka. Yanzu maraya nawa suke kuka ba kauce ka kula su ne? Kuma a ja ayar ka santa ka fassara, ko a wajen wa'azi ka san haƙƙin maraya, amma wallahi su ba su iya da haƙuri a kai. Anguwar ta bari ta zo wai marayan Allah, a daki marayan Allah yana kuka kuma ta kwana anguwar, ba za ta iya ba. Saboda me? Saboda an gayyato fushin Allah.
Kwanaki suka canja a the same ƙasa, a cikin the same al'umma. Waɗannan aka zo ake ɗaukan maraya a je a sai da shi a karɓo kuɗi. Marayan za a ɗauka a sayar a karɓo kuɗi a zo a kashe kuɗin, kuma hankali ya kwanta. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ko wanda ya sai da uwarsa. Mahaifiyar da ta haife shi a ƙasar nan, wallahi akwai wanda ya ɗauki mahaifiyarsa ya ba da ita akan mota Prelude. Mahaifiyarsa ya bayar akan mota Prelude. Mahaifiyar da ta haife shi. Kuma abin da zai tada hankali, na san har ƙauyen da abin ya faru, shekarun da ɗan dama ma, da aka shirya za a yi tsafi ne, ana buƙatan sai wanda shi da kansa ya kashe uwarsa ya ba da kanta. Uwar da ta haife shi ya fita a gida ya tafi gona da gangan, sai ya ƙi dawowa. Ya san ba za ta yi haƙuri ba sai ta bi shi. Time da yake dawowa ya ci abinci bai dawo ba. Ta yi wa iyalinsa magana ɗaya bai dawo ba, biyu bai dawo ba. Ta ce zan bi shi. Iyalin ta ce a'a baba ki haƙuri zai dawo. Ta ce a zan bi shi. Ƙarfe 5 na yamma bai dawo ba, sai ta ce ina abincin, sai ɗauka ta bi shi uwar. Ashe ya ƙi dawowa ne dan ya san ba za ta iya haƙuri ba, za ta bi shi. Shi kuma ya ake da wani daman ya cutar da ita. Kuma ta bishin yadda ya zaton kuma ya halaka ta a gona. Wa ilhadin fil masjid, haka ilhadi shine aikata wata bid'a ko shirka a cikin masallaci, iya daga cikin kaba'ir. Zunubin da aka yi a masallaci girman sai na iya fin zunubin da aka yi a wajen masallaci. Saboda yin zunubi a cikin masallaci akwai rena Allah ta'ala, akwai rena Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya ce ɗakin Allah ɗin zai zo ya yi. Wallazi yastaskhir, da kuma wanda yake as-sukhriya. As-sukhriya shine yin ba'a. Kowane abu sai kayi ba'a, musamman ba'a ga masu addini. Ba'a ga masu addini, fattakhastumuhum sukhriyan. To ba'a ga masu addini takan sa a lahira a yi wa mutum ba'a. Saboda duk wanda yake wa masu mutunci ba'a a duniya, in ya je lahira za a kai shi wuta sai an masa ba'a. Yanzu da Allah akwai ba'a da ya wuce a daki mutum a ce zuk innaka antal? Ai wannan ba'a ne ake musu. Sai a samu dan wuta sai a zabga masa duka, sai a ce ranka ya daɗe, yi haƙuri, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe. An yi ba'a ko ba a yi ba? An musu. So haka ake musu azaba. Zuk ɗanɗani innaka, lalle kai al'azizu mabuwayi ne mai daraja, kuma haka ake musu azaba. Ana ko a daki mutu a ce sannu, sai a ƙara sai a ce to sannu. To ai gara ne na bakan ce ma sannu. To istihza'i ko kuma ba'a as-sukhriya yana daga cikin kaba'irai, musamman yin istihza'i, isgilanci da ba'a ga waɗanda suka kwatanta bin Allah ta'ala ya fi hatsari. Ya zama kayi wa wani mutum ne saboda kusancinsa da Allah, ko ya siffata da wata siffa da Allah yake so a siffata, sai zama dalilin ka masa wannan. To wannan kuma ya fi kowanne hatsari a rayuwa. Wa buka'il walidain min al-uquq, sannan kukan iyaye na daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai da ke dulmuyar da mutum a wuta. Mutum ya sa iyayensa su riƙa kuka akan koya muzanta musu, ko kuma akan dalilin sun ce yayi mai kyau yaƙi, ko dalilin irin laifin da yake yi. Ran nan na tashi a darasi na uku a nan akan haƙƙin iyayen, na tafi wani gida in gaida wani ɗan uwa da bai da lafiya. Daga nan na ce mu tafi mu gaishe shi, wani amini na ne ba lafiya. Ina zuwa sai in samu wani a wurin, yaro an sa shi a gaba, matashi ne kamar shekara 20 da kai, ana masa nasiha akan uwarsa da yake sawa kuka. Ya sa gaba ɗaya ta lalace, suke faɗa, ta shiga damuwa kamar za ta yi asarar rayuwarta a kansa. Wallahi al'azim akwai yaran da suke jin daɗi idan suka ga uwarsu ta damu a kansu. Akwai wanda tafiya zai tafi, zai je wuri, ta ce bata yadda ba. In an je wajen ana mutuwa, sai zo same ta sai ce za mu je can mu mutu, sai ta fashe da kuka, sai fashe da dariya. Saboda yana jin daɗi tana damuwa, za a je can a mutu, sai ta fashe da kuka, shi kuma sai fashe da dariya, wai yana jin daɗi.
To ka sa iyayenka su zubar da hawaye na bakin ciki dalilinka yana cin abin da ke halakar da mutum ya lalace duniya da lahira. Allah ya kare mu daga wannan. Thumma qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce, a hayyun waliduka, shin mahaifinka ko mahaifiya na raye? Faqala rajulu, sai mutumin ya ce, indi ummi, mahaifiyata tana raye. Faƙala Ibn Umar, sai Ibn Umar radiyallahu anhu ke cewa, wallazi alinta lahal kalam fa wallahi law alinta lahal kalam wa at'amtaha at'ama latadkhulanna aljannata majtanabta al-kaba'ir. Na rantse da Allah, inda zaka tausasa mata magana, mamarka, ka riƙa mata magana mai taushi, ka ciyar da ita abinci na biyu, ka riƙa mata magana mai daɗi kana ciyar da ita abinci, ya ce wallahi za ka shiga aljanna matuƙar ka nisanci sauran manyan kaba'irai. Rike abu biyu, tausasa magana wa iyaye da kuma me da ciyar da ita ko ciyar da shi. Duka yana cikin lalacewa. Mutum da ke tausasa iyaye maganganu a yanzu? Mu fa ba yanzu ba, mun tashi muna ƙanana, abokin wanka ba kai saka muzanta masa magana ba. Automatically abokin wanka wanka ne. Duk wanda ke abokin wa sai dai ka ce masa yaya Muhammadu, yaya Ibrahim, yaya Musa. Abokin wanka ma kalmar yaya kake bashi. Haka aka tashi, abokin wanka kuma ko magana ya faɗi ba gaskiya ba kai saka lesa ka ce ƙarya yake ba. Saboda me? Saboda abokin wanka ne kuma yaya kake kiransa. Ba ko da yanzu ba su ganin girman iyayensu ba. Iyayen ma da suka haife suna tozarta su, bare kuma abokin wa yake magana wan ma yanzu menene? Wannan society da muke ciki fa Allah akwai fitina a cikinsa dai ba. Ba dai haka aka san yake ba. Society ne da ake girmama iyaye, ake mutunta iyaye, ake girmama na gaba. To yanzu na gaban ma ba su da mutunci. Na gaba ma mutum nawa ne ake ganin su da mutunci? Na taɓa samun wani babban dattijo mutumin Kano, ya kai shekara 80 da ya kai wani lokaci. Nake masa magana akan matsalolin arewa da suka damu al'umma, musamman na same shi. Da na faɗa sai ya ƙara min abubuwan da ma ban sani ba, na gurɓacewan da kuma tarihin da. Sai na ce masa, to ranka ya daɗe, ba za ku ɗan hoto ku riƙa ɗan bayani ko a kafofin watsa labarai a riƙa jin wani abubuwan a gyara ba? Sai ce, wa ya sa ni? Ka fito yanzu ka yi magana yara marasa mutunci sai zagin ka. Ya ce shekara na kusan 90 nake nema in zan zama in fito abun zagi. Ya ce me yasa ni? Na bar wajensa na koma wajen wani dattijo washe gari. Ya ga akan matsalar shi ma ya ƙara mun ilimi. Na ce yi magana, ya ce a ba zai yi ba. Kada yi magana yara su zo su zazzage shi. To mun waye gari yanzu a arewa mun kai matakin da dattawa suna ga matsala ba za su yi su yi magana ba, za a zage su. Yanzu wannan ya mana kyau? Haka alheri yake? Babu wanda ya hana ka saba da dattijo. Ko mahaifa ne suka ce ka yi shirka za ka yi? Ai ba za ka yi ba. Amma sabanin fahimta daban, zagi daban. Shi a musulunci wanda ya kira wani koma bayan Allah ma ce kar ka zage shi. Saboda wasiyar Qur'ani, wani ya fito ya kira wani abu yake bauta ba Allah ba, Allah ya ce kada ka zage shi. To bare kuma wanda ya tashi dattijo ne a cikin ku, wataƙila ya girmi babanka ma. Yasa wannan society namu akwai bukatun gyara matuƙa da gaske. Ladabin nan bayan iyaye duk na gaba da mu suna da haƙƙin mu girmama su. Tarbiyyar musulunci wanda ba musulmi ban yana da furfura a jikinsa ana iya mutunta shi. Don sai ka samu dattijo shekararsa 80 yana da furfura, ya ma yadda akwai Allah bai tsira ba, shekararsa 90 bai tsira ba. To ta za mu yi nasara a haka? Babu al'ummar da ke nasara a wannan hali. Allah ta'ala ya gyara mana halayenmu, Allah ta'ala ya gyara mana tarbiyyarmu, Allah ya ji kan magabatanmu ya yafe musu. To na samu labari akwai director na Sunna TV, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya zo shi. In yana kusa ina ga sai mu yi haƙuri mu ba da mintuna ya gaisa da yan uwa ya sallama ko insha Allah ta'ala.
An ce yana dama, kuma ni ban gan shi ba a dama. To ai kai ka zo ka buya, kai da aka ce kana dama na ta duba nan wurin. Laraba suka ce wai fata ariful mu'arrafi inkarul la. Idan ka tsaya kana bayyana wanda aka sani, kaman kana inkari ne. Ba ni zaton a wannan wurin akwai wanda gidansa babu Sunna TV. In ka ce baka san shi ba, sai gobe musa a cire ma Sunna TV ko? So in kana so ka kalli Sunna TV, bismillah malam.